Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الفاتحة. To, za mu tashi kan wadda ne ko? Haka ne? To, wannan sura za mu tashi kan wadda ko? To, a gane da mu ma'anoninta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin Iblis ba hanyoyinsa, Allah kiyaye mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. سورة الضحى مكية وهي 11 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
To, ko? To, mun zan hari ta wannan sura wadda shi ko? Suratul Duha makkiya ce, aya ta 11. Bismillahir rahmanir rahim. Anan malam mufassar yake cewa ma nazalat kabara sallallahu alaihi wasallam akiraha fa sanna takbir akir ko? Yayin da wannan sura wadda ta sako annabi sai
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Kabbara sallallahu alaihi wasallam, sai aka sunnanta kabbara daga nan har yin jinnatu wan nasi. To da ayar da ka zo sai kai kabbara. Yadda ake yin kabbara kuwa nan ya ce huwa kace Allahu akbar ko au la ilaha illallah wallahu akbar, kala biyu kenan ko? To Allah ya ce wadda fi Allah ya rantse da duha a walin nahari, farkon wuni, ai kullu ko dukkan wunin ma Allah ya rantse da shi. Farkon wuni daga safe zuwa 9 zuwa 10, eh, a lokaci ne da ya ƙunshi komai. To ai kaga an sunnanta mana ma yin sallah wa duha ko? Sallah wa duha sunna ce ta annabi, mu dinga yi jama'a. Ba kowa ya damu da ita ba, amma manzo Allah bai cika fahimta ba. Kuma za ka yi ta raka'a biyu ko huɗu ko raka'a shida ko takwas ko bibiyun ka ɗauka ka dawo maka ne hido ake nema. To kar ka ɗauka da yawa kuma wata ranka fasa. Kuma sallatu wadaha annabi ya kira ta ita sabbaha, ya kira ta sallatul awwabin, masu komawa ga Allah. Da Allah ya ce fa innahu kana lil awwabin ghafura ba a suratul Isra'i. Idan ka daina kana sallah wala irin kamar yadda in kai laifi kan ka tuba Allah zai yafi. Na akwai annabi uku a Qur'ani da Allah ya kira su awwabi, masu komawa ga Allah. To saboda haka Allah ya ce to ya rantse da farkon wuni. Na'am, kuma in kai sallah wala kana da addu'a sai kai, Allah zai amsa. Dama annabi duk bukatunsa na duniya a nafila yake yi ai. In yana da bukatun duniya to a nafilfili yake sa bukatunsa a sujjada, musamman cikin sujjada ne. Eh, to yasa haka ake buƙata.
والليل إذا سجى.
Ya rantse da dare lokacin da ya rufe da duhunsa ko kwasan da ilusu.
ما ودعك ربك وما قلى.
Kaji, to wannan yayin da ta sauko sallallahu alaihi wasallam, wato annabi da kullum yakan kiyamul layli, bai taɓa fashi ba har ya bar duniya. Kullum sai ya raka'a 11 ko 13. In ya ce Allahu akbar sai ya izu biyar bai ruku'u ba a tsaye. Na muka yanzu mu ce dare na hutar bawa ko mu dinga daurewa jama'a, muna dan abubuwan da zai amfani mu. In karatun Qur'ani ne a rinka yi ko izu biyu har a sauka a dawo ko da irin nafilfilin nan da annabi ke yi. Eh, to kaji, to annabi yana haka yana haka, wata rana sai ya samu rashin lafiya bai yi ba. Wata mace sai ta zagayo ƙofar annabi, kafara ce da daddare tana jin murya annabi, sai ta zo za ta masa izgili. Ita ga take cewa dan naka da ya barka kwana uku ban ji motsin ka ba. Subhanallah, Allah fa take nufi. Hadisi ne iya nan cikin Buhari ina ga aka ce istakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falam yakun laylatayn aw salasa. Annabi ya jinya bai miƙe ba har kwana biyu ko uku bai samu wato kiyamul layl ba. Fa atatu imra'atu faqalat, shi mata ta zo ta ce annabi ya Muhammad, ma ara shaytanuka illa qad tarakaka, ni ina ganin shaytanin naka ya barka. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ma wadda aka rabu ka makala dan ya raba shi manzon Allah sai abin bai maddaɗi ba. Ko aka ce a'a, Jibrilu ne kwana 15 bai zo ba, sai suke cewa annabi inna rabbahu wa da'ahu wa qalahu, ubangijin nasa ya ban kwana da shi ya ki shi. To shine Allah ya ce a'a, ƙarya suka yi, ma wadda aka tarakaka ya Muhammad rabbuka, Ubangijinka bai barka ba, wa ma kala kuma bai ki ka ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wala al-akhiratu, kuma gidan ƙarshe shine lahira, khairun laka, kaji fa, da ma fi halin la karamati laka, shi fi maka alkhairi na abin da aka tana dama na girmamawa, min al-ula, daga farko ita ce duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wala sawfa yu'tika rabbuka, kuma da sannan Ubangijinka zai baka fil akhirati, kaji, min alkhairati ada'an jazila, zai baka kyauta mai yawa, fatarada, sai ma ka yarda. Shafa'atul kubra kenan, wanda yake duk sanda mai kiran sallah yake faɗa mu haɗa abin da ya faɗa, in ya gama sai ya ce Allahumma rabb hazihi da'watu tamma wa salatu qa'ima, har ƙarshe duk mun iya ko. To amma da yake duk mai yin wannan halal lahu shafa'ati, ceto na ya halitta a gare shi. Eh, dan sai ku taimaka min da addu'a akan ceton da za a bani. Aka ce wace addu'a za a maka ya manzon Allah? Sai ce in kun yi mai kiran sallah na kiran sallah, in ya faɗa ku faɗa a zuci ku, tunda shi duniya yake faɗa lokaci yayi, to Allahu akbar a zuciyarka, in ya gama sai kai wannan addu'a, za a tafi da kiyama maqaman mahmuda. To annabi da yaji an ce za a bashi harshe ya yarda, shine sai yake faɗa a hadisi cewa idan la arara wahid min ummati fillah, ya ce in ko sai na yarda, ai lokacin ba zai yi in yarda ba cikin al'umma ta mutum ɗaya na wuta, zan zo in nemi ceto a ganin dawo a ganin ba sai sun kare. Farko za a bashi ceto kan fito uku, Allah zai mar iba yaya ko wanda ya isa aka ce zai ma kan fito uku, Allah ne fa da kansa zai iba. To Allah sa mana ciki ceton annabi, kuma akwai wanda ya sun je wuta daga baya a cece su. To Allah sai annabi ya cece mu, dan ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir haqqun, ceto na ga masu laifi gaskiya ne, man kazabha nan ne laha, wanda ya kare ceton ba zai samu ba. Na amana.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Allah yake so ya masa magana, istifhami kenan na takariri, ya ce alam yajidika, ban same ka ba yatiman maraya, ka ji malam? Eh, waje ai wajadaka yatima bi faqad abika qabla waladatika, na same ka maraya saboda rashin babanka kafin haihuwarka, saura wata 7 ka zo duniya mahaifinka ya mutu, maraya aka haifi manzon Allah Ya ji hannun Halimatu Sadiya ya zauna shekara 4, ya da hannun babarsa shekara 2, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 6 a duniya sai mahaifiya ta mutu.
sallallahu alaihi wasallam.
An je zumunci za a dawo tsakanin Makka da Madina, wani kawai ana kiran wajen Abuwa, zazzaɓi ne mai ƙarfi ya same ta. Ta gama za ta bar duniya, ta kalla annabi ta ce ya Muhammad kun rajula, ka zama namiji. Ai da ma namijin ne, tana nufin ka zama jarumi, kai ka ce an gaya mata zai ratsa gwagwarmaya. Ta ana na aka bai kakansa riko Abdul Muttalib, da ya shekara 2 hannun kaka, kaka sai ya mutu. Kaga mareci ya kamu, ba uwa ba uba ba kaka. Yasa annabi yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'jibi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake gaya masa, ya ce ai mun same ka maraya fa aya, sai muka tare ka ila ummika Abi Talib, annabi kai zuwa wani mahaifi Abu Talib, shi ya riƙe annabi.
ووجدك ضالا فهدى.
Wajadaka dalan amma anta alaihi al'ana min shari'a, ya ce ai mun same ka baka da shari'a, kaji fahada, sai muka baka shari'a.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wajadaka ailan, mun same ka aila fakiran, ana malam ya ce kamar ka ce an same ka talaka, ya ai Allah ne da manzon Allah. Eh, fa a gana sai muka wadata ka da dukiyar matarka Khadija, miliyoniya ce. Annabi ya aure ta, ta ɗau dukiyar ta danka manzon Allah. Wajadaka ailan, mun same ka ailan fa agana, muka wadata ka da dukiyar Abubakar Siddiq, shi ma yake duk dukiyarsa musulunci yake so ya ci gaba. Ya wajadaka ailan, mun same ka ailan fa agana, sai muka wadata ka da wadata zuci. Wadata zuci, annabi ya ce gina gina nafs, in ba ka da wadata zuci ba ka da wadata. Eh, to ka ji mana. Eh, mu je mana.
فأما اليتيم
Fala taqhar, maraya kar ka ture shi akan dukiyarsa. Ka ji mana. Da annabi ake ana nufin al'ummarsa da ke kayan marayu. Kuma kana ganiyan, Allah ya ce fal yastafif, in kai talaka ne ko ya ce fal yakul bil ma'ruf. Haka ne ai ko? Eh, saboda haka maraya wanda uban sai mutu aka ce shine maraya, shine maraya wanda uba ya mutu, shi ma kafin ya balaga. Dan ya ga mutum da girman sa iya nuna maraya ne, aka ce ba maraya ya rago. A in dai ka balaga ko iyaye ko suna nan so a ce ka ba su, ba su baka ba, kar ka yarda zuciyarka ta mutu. Eh, ba je kawai ka daina kallon kowa ita kanka. To kaga to shine dai maraya. An ce shafa kan maraya ma alheri ake samu, in ji annabi. Kuma a hadisi yake za mu shiga aljanna ka hataini, kamar ɗan yatsun nan guda biyu haka za ka faɗa ta tasa wanda ya kula da maraya. Eh, ka ji mana, annabi ya lamince mar kenan. Zai mana.
وأما السائل
Fala tanhar, mai tambaya kar a tura shi kan haƙƙinsa. Wa amma sa'ila kace mai tambaya fala tanhar, kar a mar kyara dan talaucinsa, kar a kore shi. Eh, amma sa'ila aka ce mai tambayar ilimi, in yazo yana da tambaya a ga mar in an sani.
In baka san abu baka ce a ban sani ba, zan je in tambayo, ba abin kunya ba ne. Eh, abin faɗi ne da shi ilimi. In baka sani ba tsaya baka sani ba, ba abin kunya ba ne. In ka sani kuma faɗi abin da ka sani, in dai gaskiya ce faɗi ta, ko me za a yi ma. Wa amma sa'ila, ko mai tambaya mabaraci da zai ce allazi yahidi, ko a duba kaɗan a bashi, kuma a bashi kyakkyawar magana, biyu ta samu. Ko in ba za a bashi ba, a tsaya kan kyakkyawar magana ɗin. Ka san wani yana da naci, zai zo ya bara, ala baka haƙuri, zai kamar bai ji ba, ko kuma yi kamar bai ji ba, shi gani yake in ya lalace zai samu, shi yasa ya matsa. Eh, to kana kyare shi kai, Allah baka haƙuri, an faɗa an faɗa, me kake so? Kuma an yi za a baka. A kar ai haka, ka ƙyale shi. Eh, ai kowa da halinsa. Eh, Allah ya ja mana kunne, ce qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatbuha aza. Magana mai kyau ya fi ma ka bayar kai gori, dan ka rushe aikin, ka rushe aikin. Yasa an za a yi a daure a yi domin Allah. Ka ji mala, a ga wani magana mai kyau ko a bashi a haɗa da mai kyau. Dama in za ka yi kudure ka yi dan Allah ɗin, kudure ka yi dan Allah, dan ka iya sadaka fa ta tashi ba lada. Kamar yanzu ni ukun nan yanzu ba bai bara ya zo nan, shi wannan ya ɗau ₦20 ya bashi, kai kuma ya ga yayi kai ba kai ba, sai ka ɗauko ka bashi. Kana da ₦10 kai ka bashi, ko da 50 ce, kaga kafi na farkon, amma kai a zuciyarka dan wancan yayi ne kai ba domin ba ba za ka yi ba. Ni kuma ina da wasu kwandala biyu sun dame ni, na rasa yaya zan yi da su, sai na tuna da su, sai na ɗauko na bashi. To kaga ɗayan mu ne lada mu yin tafari, kaga shi ya tafi da lada, wannan kuma kila ba lada ba alhaki, kila kuma ni ne ci duka ma dan abin da ya dame ni ne in bayar. To duk abin da za ba zai yi domin Allah. Mai tambaya ya zo ka a kyare shi. Nana Aisha in za ta sadaka ba ta kaiwa da kanta, sai ta bayar a kai. In yarinyar ta bayar ta ce me ya miki almajirin, wai kar ta kai da kanta ma ya faɗi wasu abubuwa, ta ji wani abu a zuci, ƙoƙari ta rushe aikinta. Da ya ce Allah saka da alheri, Allah ba da lada, Allah jigan iyaye, ita ma duk sai ta gaya mar haka, Allah saka mar da alheri, Allah jigan iyayensa, ai ni ne da godiya. Aka tambaye ta, ta ce ai da koyo ne zai kai min lahira, lahira zai kai min abin da na cika shi ne wanda na bari magada ne, amma wannan nasa in ta ɗore za a je gaban aure su ke kuma dalilin su zai cika a kai na aljanna nazarci. Ashe ka zo da ka bashi baya taimakon juna kuka yi, shi ka share mar yunwarsa da wata matsala tasa, kai kuma ga wani abu can zaka tarar wanda ba zai kare ba. Sai ka ga dole mu lallama abin dan isa a daidai ko. Eh, to kun ji dai, amma sa'ila fala tanhar, sai mu ba a hankali, mu'amala jama'a akwai wahala.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Fa haddis, kaji fa kabarin kenan. Eh, fa haddis bi ni'mati rabbika, ka zantar da ni'imar da Allah ya ma kai bawa. Eh, annan malam ya ce alayka bin nubuwwati wa ghayriha, kenan manzon Allah ko ka zantar ni'imar da Allah ma ta annabta da hikima da sauransu. Ko fa haddis bi ni'mati rabbika, ba sai amma bi ni'mati rabbika fa haddis ba, ni'imar da Allah ya ma ka zantar. In kana da kuɗi kar kai mako, Allah ya baka wadata, in kyakkyawan gidanka, kai kyakkyawar mota, kai kyakkyawar riga. In zaka ci abinci kar ka ci mummuna. Allah yana so ga alamar ni'ima a jikin bawansa da Umar ba. Eh, kar ka riƙa abin nan a ga kamar babu abin da akwai wada, amma a almubazzaranci na musulunci bai so. Eh, amma ana so ko gida ne kai katutu, in talaka zai wuce san ba nasu ba ne na, in ya matsu wata ran sai zo ya kawo kuka sai a taimaka mar, amma fa kar izo tambaya yana da shi. Annabi ya ce duk mai roƙo yana da abin ya ƙarya ya ce babu ya roƙa, to a je a bashin, amma ran kiyama zai tashi ba nan da zafi a fuskarsa, ba zai tashi ba naman goshi, in ji manzon Allah. Sai ya tashi ba naman fuska, fuskarsa duk akwai zane haka, wanda yana da shi ya je ƙarya babu dan a bashi. Ya sa mu kiyaye wannan, wanda ka da shi ya tsaya kan rabon da Allah ya baka, kar kuma ka je kana zagin wanda bai da shi. To sai sa cewa amma bi ne mutar ka fa hadis, eh, sai azanta ka ji mala, to Allah ya hore.
سورة الشرح مكية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul sharhi ko sura ta 94 Qur'ani, kuma ayoyinta takwas ne, makiya ce. Bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Mu saurari wannan sura za mu amfana. Wannan Allah zai tabbatar ni'imomin da iya Rasulullahi. Yace alam nashrah, istifhami na takariri, ma'anarsa ai sharahana laka ya Muhammad sadaraka, mun buɗe kirjinka, mun yalwata shi, mun masa ahi, kirjinka ba irin na kowa ba ne. Ka san da yaje hannun Halimatu Sadiya yana ɗan shekara 4, ita ba ta so a fita da shi ko ina, amma abokai su zo su ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙa mu kiyo, sai ya bi su. Dan sun je sai ganganin mu'jiza annabi kan itace kan duwatsu. To ramar sun je sai ga wani ƙaramin dibino yayi ɗaya, sai suka ce ku zo ga dibino nan, duk wanda ya tsinko nasa ne.
Sai suke ta jefawa, in ya faɗo wannan ya ɗauka, in ya faɗo, amma annabi shi ya yi jifa ya jibi a dibino baya faɗowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ransa ya ɓaci, ya gaya kowa ya samu ni ban samu ba. Da ya ɗau abin jifa ya fusata iya fi dutse dibino, maimakon tutar dibino ta faɗi ta ƴaƴa gaba ɗaya saman dibino ya tuke ya tuntsuro ƙasa, kawai sai icen dibino a tsaye ba kai. To kaga an yi laifi ko? Sai suka ɗiba da gudu. Daidai nan sai Allah ya tura Jibrilu da mataimakansa, suka zo ta sama tankar wasu manyan tsuntsaye, suka bi su, suka ce shine wannan shine, sai suka ɗauke manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Su yara sai suka je gida suka ce dibino muke jifa, amma ga wani ya karya masu dibino, masu dibino ma sun kama shi, kasu yanka shi ma. Sai aka ɗebo kayan yaƙi aka shiga duwatsu, ashe manya ne a dajin. Su Jibrilu sun je sun kantar Rasulullah, suka tsaga kirjinsa, suka ɗauko dukiya, suka cire rabon shaiɗan, suka cika ta da haske da imani da yardar Ubangiji da tausayi da imani da amana, suka mai suka ɗinki. Don a hadisi Anas dan Malik ya ce in muna zaune da manzon Allah, ka san ƙirjin annabi akwai gashi da yawa, ya ce yana ganin ɗinki a ƙirjin manzon Allah ga shine inda aka ɗinka, da zare aka yi, da allura ce, da masulla, Allah shi ya saki. Tiyata kenan da aka fara a duniya. To zai sa ya ce kirjinka ba irin na kowa ba ne. Duk duniya ba mai hankalin annabi, ba mai kyautarsa, ba mai bera, ba mai tausayinsa, ba mai jin kansa. Shi yasa sai ka je kai marowata kamar sa tsiya, shi kuma sai ma alheri. Yasa ne ce alam na sharah laka sabraka, ai sharahana laka sabraka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nubuwati wa ghayraha. Mun buɗe ƙirjin ka ya Rasulullahi.
Wa wada'na anka wizrak.
Ka ji fa, wa wada'ana anka wizraka. Zuciya ka san da ma ƙirjin a nan komai yake na dan adam, ita ce ke ba da kudan a jikin mutum. Kirjin ka nan akwai abubuwa daban a cikin zuciyar mai nan, akwai nafsu, akwai hawa, akwai kalbu, akwai akalu. To da kalbu da akalu suna na ƙirjin kowa, su suke sa dan adam ido da wata su bata ma, sai su zuga shi ka damu kanka, ga wannan abin da ya ga dama yake ne ya rasa. Sai ka ga mutum da yana abu, ka ga yana wani abin kamar ba ba, ya canja. To akwai nafsu, akwai hawa, su kuma da'imin sai dai su ce dan adam ibadu dai ba su zuga shi, su bata man lokaci. Yasa ka ji a Hausa ana kullum ana sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, ko ba haka ba ne? Akwai wani mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, in ta ce yayi baya yi. Gari ya waye ƙarfe 6 ya buɗe gidansa, irin an tashi da sassafe ba abin karyawa, ana tunanin ina za a je nema, sai ga sabon dinari wani ya wara a tsakar titi, ba ko kuma layin 6 na safe, dinari fa kamar zaka ta kana tunanin ina naira 10, sai ga wata jakar kuɗi cike da 500 500. To ko 500 ce ƙwaya ɗaya, ina ga har mai shayi aji, amma kawai sai zo kusa da dinarin ya wuce ka ɗauka. Sai da ya nisa ya ce ka titin nan ba kuwa, ga na mabukaci, alheri na Allah ne bani. Ya kamo hanya zai dawo, sai ya tuna mai cewa zan ɗauka ɗin na fa zuciya ce, yake wannan in na kula ta za ta zuga min taɓa kayan wani. Sai ce bari mai maganin ta. Da ya dawo kan gida na ya sai yake ce zuciya na dawo, fito ki ɗauka matafi. Yake nuna ƙirjin za ta fito. To akwai kalba, akwai akalu, akwai nafsu, akwai hawa, da a ƙirjin. Akwai kuma shaja tana nan a gefe, ita da'iman ɗan adam sai dai ta sa ya jeje. To mataki na shida na bakwai su ne suke da wahala. Eh, sai manyan bayan Allah. To kaji Allah sa da mu mallaki zuciyar mu. Yasa ya ce sharahana laka sadraka ya Rasulullahi, a kirjinka ba irin na kowa ba ne. Wa wada'ana anka wuzraka, kuma mun sayar ga barin ka nauyi.
Allazi anqada
zaharak, wannan wanda ya nauyi bayan ka, eh, zaharaka ko wanda ya nauye ka. Dan Allah ya ce ya gafara laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Kaji da annabi zai laifi ma an yafe, balle ba za a yi ba, an sa kyaure gaba da baya. Amma kullum yakan cewa ina istighfari sau 100, sau 100. In ya zauna a fada aka ga shiru, sahaban da ke kusa da yake sai ga bakin annabi na motsi, ya ce da nan shiru yana ji annabi yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Istighfarin annabi, Allah ya gafarta mana.
Wa rafa'na laka
zikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Duk inda aka ce la ilaha illallah sai ne ce Muhammadu Rasulullah. Dan da aka halicci Annabi Adamu ya buɗe ido ya atishawa an sa mai rai, abin da ya fara gani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma ya aka zo za a zai taɓa na Hawa bayan an halitta ta, aka ce sadaki, aka ce me zai yi, aka umarce da salatin manzon Allah. Yasa kaga in zaka shigo musulunci sai da manzon Allah. In ka ce la ilaha illallah baka shigo duka ba, sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi ko Muhammadu jakadan Allah ne, ya iso da saƙon Allah, kuma ka gaskata dukkan wani annabi da ya wuce. Kaga to sannan in za a yi wayar huɗu ba in an haife shi sai an ambaci annabi, ɗaurin aure sai da manzon Allah, kiran sallah sai da sunanka, ka da ikama sai da kai, tahiyar sallah sai an ambaci manzon Allah. Yanzu yasa jama'a mu dage da salatin annabi, dan in ka dage da salatin annabi halitta kamar kyau za ta ƙara, sallallahu alaihi wasallama. Kuma a yafe ma zunubin ka in kuɗi kake so a baka. Ai duk wanda ya so Allah shikenan. Yasa wanda ya rasa annabi ya shiga uku. Eh, wanda ya so annabi ya shiri da tana ake kamun kafa.
Sai a samu shiga. Ka ji mana kusa kullum ba dama ido kibta ko sukun ɗin agogo har ba a duniya sai an ambaci annabi. Ba da zama ke sallah azhar ba, ladanai suna ashhadu anna muhammadar rasulullah. To muna gama tunan wasu ƙasashen la'asar ta yi, sun gama wata ƙasa ko magariba ake, kuna gama magariba wata ƙasar an karɓi isha, ana gama sallar isha nan ƙasashen duniya asuba ta barko. Ko yaushe ambatan annabi ake. Allah da kansa yake inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.
Fa inna ma'al usri yusra.
Yace lalle tare da kunci sauƙi zai zo. Kaji mala da kafirai in za su wuce ne ta kusa da sahabbai sai suka ce haba addinin gaskiya ne za a su cikin wahala haka kaza kaza kaza. To shi wannan aya ta sako sai annabi zai ce abshiru atakum al-yusru, lam yaglibu usru yusraini yusraini. Yace ai kunci ɗaya bai sai rinjaye sauƙi biyu ba. To kunci ɗaya gashi nan, bayan kunci akwai sauƙi.
Inna ma'al usri yusra.
Lalle tare da kunci akwai sauƙi. Saboda haka bayan wannan kunci sauƙi zai zo shi. Shiddatun ba sauƙi kenan, yusra suhulata sauƙi zai zo. To saboda haka kaga ashe sauƙin biyu ne kuncin ɗaya. Al-usr al-usr ma'arifa, yusra kuma na kira ce. Na'am.
Fa iza faragta fansab.
Yayin da ka gama ibada, yaƙi ko waninsa ko sallah, ka ji fa a ta'iba fi du'a'i, ka wahala da addu'a. Yasa ashe aka gama sallah laifi ne mutum ya tashi, babban laifi. Allah ne ya umarce ka zaura ka roƙe shi, saurin da kake za ka nema ga me baka, kana roƙarsa in ka fita sai haɗa ka da abu. Yasa jama'a daina wasa da addu'a, mu tsananta addu'a cikin rayuwar, a dinga addu'a sosai. Eh, ita addu'ar ibada ce kanta, kuma sannan ka nuna kai bawan Allah ne, kuma kana zaune lafiya zaka dage da addu'a. Dan ya ce ta'alam ila Allah fi rukai ya alimka fi shidda. In kana zaune lafiya kake ta addu'a, in wani abu ya zo sai Allah ya lamince abu. Katuwar masifa ce amma wata wuce kai ba san ma ta zo ba. Eh, dama an riga an san ka a halar Allah, nan ake addu'a. Da haka yanzu in ya zauna ya fatiha kafa bakwai daidai yake da wanda ya zauna ya ta 12,000. Ya dama shi na Allah ne. Ko yanzu wani ɗau biro ya rubuta takarda ce je ka banki ka karɓi kuɗi, in ka je sai su baka kuɗi, suna karanta sun san shi. Ba haka ba ne? Daidai yake da wanda ba a san shi ba in ya je ba ya kore shi ba ma. To dan da shi Allah akwai karamci, duk abin da kake nan da ka zo zai karɓe ka. To amma ba za ka yi daidai da wani ba, kuma wani ya fi wani har abada. Eh, saboda haka ake son ka addu'a al'ummar annabi. Dan za ka ga musamman ran juma'a malam wai da an sallah wani ma haushin limamai suke ji suna doguwar huɗu ba. Ibada irin ta juma'a fa babban rana a gurin mu, kuma ya ce din ibada ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mu daina wasa da addu'a. Amma ana sallah mutum ya fita daga masallaci kamar barawan takalmi. Ai ka ji masu magana suka ce al munafiqu fi masjidin ka ɗora fi kasafi. Munafiki cikin masallaci kamar tsuntsu ne a keji, ba gidansu da mai yasa in ya shigo ba ya nutsuwa. Shi Allah Allah yake fita. Tsuntsu a keji zai nutsu? Ga tsaba ga ruwa amma ya ki nutsuwa, kuma ba yanka za a ba ajiye aka yi ban ado. Yasa akwai hadisin annabi yake cewa idza ra'aytum ar-rajula malazim al-masjid fashhadu lahu bil iman. In kaga mutum ya lazimci zuwa masallaci ku shaida iya da imani. In ji manzo Allah, gidan nan ne masallaci. Yasa ko a gida kake ko a masallaci a dinga addu'a. Eh, Allah na umarta mu da addu'a jama'a. Kaga annabi ya gama sallah ai baya tashi. In ya sallama ya ce astaghfirullah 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 sau uku. Duk sallar da zai istighfari sau uku. Sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina bis salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'ini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Sai ya ce wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Sai karanta ayatul kursi. Da annabi ya ce duk mai karanta kursi ƙarshen sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Kaga Allah da duk ɗan aljanna ne. A kullum muke sallah ma ja kursi ko maganar annabi ya ta tashi. To in ya gama kuma sai abin da muke salasa wa salasina, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Amma in akwai uzuri mai muhimmanci iya sauri to goma goma yake. Subhanallah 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 sau 10, walhamdulillah walhamdulillah sau 10, shi ma na ƙarshe 10, sai ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Sai sa mutum ya sallah da Allah ya dinga zama wannan minti uku ka bai kanka ko biyar. Allah ba mu lafiya, Allah kare mu, Allah yi mana kaza, Allah yi mana kaza. Eh, ba kai ibada ba, to zauna ita ma ibada ce addu'a. Eh, shi ne umarta yake in an roƙon zan karɓa, to mu dage bai ta roƙon nasa. Kuma kar ka ce kayi addu'a kaga shiru, ya amsa. Ya amsa, ta yi wata masifa ce ta tafi ya karɓa da ita. Kai ko wani abu kake nuna kila ba wannan ba. Eh, to mu je mana.
Wa ila rabbika farghab.
Mana ya ce wa ila rabbika, zuwa ga ubangijin ka kai kadai nan ya ce ka kaskantar da kanka. Na'am.
Suratul Tin makkiyatun wa thamaniyat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Tin sura ta 95 ko makiya ce au madaniya?
Samani ayat, ayoyin takwas ne ko? Bismillahir rahmanir rahim.
والتين والزيتون.
In Allah zai rantsuwa, ai ko bai rantsuwa ma yadda, amma sai ya rantsuwa kuma ya ce ga jawabul qasam, saboda a gaya mana ba da wasa ake ba ne. Wa tin, Allah ya ce ya rantse da tin, wa zaitun, ya rantse da zaitun. Malam nan mai Jalalaini ya ce al ma'kulai ne, abubuwan ci ne guda biyu, au jabalaini bi Sham, kaji mana ko su manyan duwatsu ne a ƙasar Sham. Eh, wato da ɓaure da zaitun ai ana ce su ko kuma muna noma su a Sham ɗin ba ana noma su nan ma, ba ma rasa ɓaure, ba ma rasa zaitun. To Allah ya rantse da su. A fasarar tafsirin na Abbas kuma ya ce wa tin, Allah ya rantse da masallacin Nuhu. Ka san da aka yi ruwan tufa ne yana cikin komai da jama'a. Ya Allah ya ce wa jila ma'u quriyal amru wastawat ala judi. To Allah ya rantse da masallacin Annabi Nuhu. Wa zaitun, ya ce Allah ya rantse da masallacin Baitul Maqdis wanda Annabi Ishaq ya gina.
وطور سينين.
Allah ya rantse da dutse Sinin mai albarka. Kaji aljabal da zai kallama Allah ta'ala alaihi Musa, dutsen da Allah ya zance da Annabi Musa. In ka bar ƙasar Egypt za ka tafi Sham, anan yake katon dutse ne yana fari. In ka hau, Annabi Musa sai ya shiga halwa, in ya fito kuma sai sa ko addu'a ba yake so mu dinga dan buya, sai je kuma ya hau dutsen ya zauna, sai wani abu zo kamar hazo, sai ya rufe gun, sai fara jin maganar Allah. Allahu akbar, man yake da Allah bana albarkacin su. To Allah ya ce ya rantse da wannan dutse mai albarka.
وهذا البلد الأمين.
Wa hadha al-balad al-amin, ya rantse da garin Makka, amintaccen gari. Kaji mala, lokacin da yake aminta cikin jahiliya da kuma yanzu, amintaccen gari inda zaka haɗu da wanda ya kashe babanka ba za ka ce komai ba. Allah ya amintar da garin, ba a kwalara, ba a yaƙi, kaji mala, ba a yunwa a garin kuma, amintaccen gari. In ka je ka ce daga ruwan Zamzam za ka sha sai nama sai ka rayu, saboda Annabi Ibrahim ne je manyan addu'o'i a garin, manyan addu'o'i ya je lokacin da matarsa suke tare su biyu. To Hajar ummu Isma'il sai ta haifi Annabi Isma'il. To yau ne zai raba masa zama, shi ne ya ɗauko abinci da kishi arziki ne Annabi Ibrahim. Kasan annaba ba talaka annabi, eh, talauci ya masifa ne ba. Eh, to saboda haka sai ya ɗauke ta ya tafi da ita har nan garin Maka. Lokacin ko rigar Fulani babu, daga duwatsu kawai sai ya tudu. Sai dai ce ki zauna a nan ina zuwa, da salken ruwa ga kuma dibinin da za ta dinga ci. Sai ta ga zai tafi, ta ce mai gida, a nan za ka bar mu? A nan za ka bar mu? Ko kallon ta bai ba. Sai ta ce waye ya ce ka bar mu a nan? Sai ya juyo ya ce Allah. Sai ta ce to je ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Ka ji nan mamala masu albarka, kai yanzu ka dauna ta da.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.